إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فهكذا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna 15 ga watan Safar, 16 ko? Eh? Anya? 16 ko? Amma fatawar sarki musulmi 15 ne, kuma mu ita muke bi. Ko? Gaskiya. Eh, 15 suka sanar ko? Gaskiya. Haka 15. Eh. Gaskiya. Ko a watan Safar, eh, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448. Ko? Abinda muke gabatarwa a yau shine wannan littafi Riyadus Salihin, farfajiyar mutanen kirki, na Yahya bin Sharaf An-Nawawi. Wannan littafi, kamar da muka sani, an rubuta shi ne don nisantar hanyoyi na kurakurai wajen neman duniya da kuma neman lahira. Wannan shine karatu na 39. Wannan shine karatu na 39 a yau. Idan ba mu manta ba, mun shiga babi na wato al-yaqin wa tawakkul, wanda mun ji ta'rifin su duka, kuma mun ji duk ma'anan ayoyin kamar da malamai suka faɗi da malam ya fara kawowa. Har muka zo muka fara da hadisi na farko a cikin wannan babi, wanda shine kuma hadisi na wato 55 a cikin wannan, 75 kai a cikin wannan babi. To wannan hadisi da muka karanta, kamar da wuri ya kure muna, akwai fawaid da ke ciki waɗanda su ya kamata mu fara karantawa yanzu, in akwai lokaci sai mu ci gaba. Wannan hadisi na farko wanda Ibn Abbas ya ruwaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ruhayt", a wata ruwaya kuma rahatun, wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war rajulan. Mun ji ma'anar abin da ake nufi, wani da mutum ɗaya, wani da mutum biyu. Wan nabiyya laysa ma'ahu ahadun, wani kuma ba shi da kowa. Idh rufi'a li sawadun azim fa dhanantu annahum ummati, sai aka dago mun wata irin tawaga babba, sai na zaton cewa al'umma ta ce. Faqila li hadha Musa wa qaumuhu, kace da ni a wannan annabi Musa ne da jama'arsa. Walakin unzur ila al-ufuqi fa nazartu, mun ji ma'anar al-ufuq, sai na duba, fa nazartu fa idha sawadun azim, faqila li unzur ila al-ufuq al-akhar, kuma ka duba ufuq na ɗayan, fa idha sawadun azim, faqila li hadhihi ummatuka, sai ka ce to wannan ita ce al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna al-jannata bighairi hisabin wala azabin, ko mutum 70,000 za su shiga aljanna babu azaba babu hisabi. Thumma nahada fa dakhala manzilahu fa khada an-nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna al-jannata bila hisabin wala azabin. Suka fara tattaunawa ba manzo Allah ya faɗa musu wannan mutum 70,000 suna nan a cikin al'ummar shi, za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Sai suka fara tattaunawa, wa'annan ko suwaye? Fa qala ba'dhum fala'allahum alladhina sahibu rasulullah. Wasu suka ce a'a, wa'an suka abokan manzon, sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala ba'dhum fala'allahum alladhina wulidu fil islam, a'a, bai yiwa dai wa'anda aka haifa a cikin musulunci ne, falam yushriku billahi shay'an, ba su taɓa yi wa Allah shirka ba, muna ganin su annabi yake nufi. Wa zakaru ashiya'an, sun kai ta ambatar abubuwa. Fa kharaja alaihim rasulullah, sai manzo Allah ya fito. Fa qala, ya ce: Mallazi takhuduna fi, kuke tattaunawa ne? Fa akhbaruhu fa qala, suka bashi labarin abin da suka faɗi. Fa qala, sai manzo Allah ya ce a duk ba ku dace ba. Humul ladina la yarquna wa la yastarqun. Mun ji a wancan satin wannan ziyada ta wala yarqun, wato ruwaya ce shadha, amma wala yastarqun ita ce mi ruwaya wadda take mahfuza kamar da muka ji a wancan sati. Ko wala yatatayyarun, ba sa canfi, wa ala rabbihim yatawakkalun, su kawai sun dogara ga mahaliccin su. Fa qama Ukasha bin Muhsin fa qala, Kasha ya tashi sai ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya manzon Allah, roƙa mun Allah ya sa ni a cikin su. Fa qala anta minhum, ya ce ai kana cikin su. Kuma qama rajulun akhar, sai wani mutum kuma ya tashi. Faqal ud'u Allah an yaj'alani minhum, faqal sabaqaka biha Ukasha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi shi muka karanta har zuwa ƙarshe. Domin dan sake biyowa ne don mi fawaid ɗin da ke cikin wannan hadisin ba masu su kuɓuce ko su za mu je yanzu. Abu na farko, wannan hadisi ‘yan uwa, kamar yadda muka ji, isbatu risalatul anbiya jami'an wa annahum ballagu umamuhum da'watallahi. Wannan hadisi ya nuna mana cewa wato cikin wannan hadisi akwai tabbatar da manzancin annabawa gaba ɗayansu. Kun gani ko? Manzan Allah sama ya tabbatar mana da manzancin annabawa duka, kuma ya tabbatar mana sun isar, ba wani annabin da ya fele. Mun sai dai a samu a cikin mu, eh, amma dai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kam ya isar. Manzon Allah ya isar. Wannan abu na farko kenan, sun isar da da'awar Allah subhanahu wata'ala, ba wanda aka bi wani abu. Kenan wato wannan hadisi ya tabbatar mana da manzancin annabawa ga baki ɗayansu, kuma ya tabbatar mana da cewa lalle annabawa sun isar, ba wanda ya samu matsala. Yanzu inda matsala take a cikin mu ne mu, in ba mu karɓa ba, tunda Allah ya rantse sai ya tambaye su, sai ya tambaye mu. Su kam sun gama, mu a ciki. Na biyu, annal hidayata biyadillah. Jama'a, shari'a ga hannun Allah take. Wannan hadisi ya haska mana cewa lalle shari'a hannun Allah take, domin faqad yakunu ma'an nabiyyi atba'u, ana iya samun mabiya tare da wani annabi kathirun, da yawa ko, wa qad la yu'minu bihi ahad, ana iya samun ma ba wanda ya imani da shi, ko kuma illa rajulun wahid, sai mutum ɗaya ko mutum biyu, ko wani ko ba wanda ya imani da shi. Ya kake gani inda su suke sa imanin nan, ai kowa sai ya musulunta ko? Yawwa, bi ba Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Shine mai kiran, amma baba ne bai bi ba. Wato don ka gano cewa shiriyar na Allah ne, wanda Allah ya shirya ba yanda ka iya da shi, wanda kuma Allah bata ba yanda ka iya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma gashi yayi ta ƙoƙari, ko baffansa Abu Talib da musulunta, abu ya ƙi yiwa, haka annabi ya haƙura. To komi na Allah ne, Allah ɗai a Allah. Malam, remote na controlling duniya da lahira, da sammai da ƙasai da dabbobi da mutane da aljannu da mala'iku da al'arshi, wallahi da komi a duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ne ke controlling komi. Sai abin da ya ga dama ya faru ya faru. Na ma'ana ne na koma me aka kaddaro komi malam. Jama'a mun gane, don haka shari'a hannun Allah take. Wannan hadisi ya nuna mana haka. Abu na uku, wato abun lura ashe ga wannan addini namu ba yawa ba ne, ko ina ba yawan mabiya ba ne, ba shi ne abun lura ba. Me ake lura da shi? Tabbatuwa akan gaskiya kawai, da kuma me? Al-ikhlas. Ga gaskiyarka, ga kuma kayi ta mi don Allah. Eh, wannan hadisi ya haska muna haka. Abun lura kenan, ba magana yawa ba ne. Kaga kenan Ka tsaya kana kyamar 'yan kaɗan baka gane ba, wajen su 'yan kaɗan ne. Ba a haka. Annabi ya zo shi ɗai, malam, shi ɗai. Khadija ta karɓa ko sai da na Ali ya karɓa yana ƙarami. Ran da sai na Abubakar ya jiran na ya karɓa, ran da sai na Hussein Usman ya jiran na ya karɓa a hannun sai na Abubakar. Ka gani? Amma ya aka kwashe. Haka ba magana ba ce ta kyamar 'yan kaɗan ko ba su da gaskiya, ba magana ba ce ta taro wasu da gaskiya, duk ba wannan. Haka yasa muka zo muka ɓata, saboda komai ba ma ɗora shi a sikelin addini. Ga manhajin mu lafiyayye, ga yanda ake gane gaskiya, ga ta nan ƙarara, ba abin da Allah ya ɓoye mana, ba abin da manzon Allah ya ɓoye, ba abin da sahabbai suka ɓoye, amma muka ruɗe, wasu abubuwa daban ake faɗi wanda ba shine gaskiya al'amari. Har muka kai a ƙasar nan muna ganin idan mutum ya mutu ya samu taron jama'a shikenan ya tsira. Wannan iyaka hauka ke. Eh, ba shine tsira ba ai. Taron jama'a, malam, kai malam, in wannan ne ake dubawa da Makiyal ya rasu a duniyar nan ta Maliki Yawmiddini, wanda suke bakin windo kawai ba su yi miliyan 2 ba, sai ka ce ya dace. Wasu kuma suka ɗora abun, a'a, in ka mutu ranar Juma'a, ikon Allah. To duk wannan jahilcin mu ne. Duk waɗannan abubuwa ka kawar da su, ɗauko dalilai ka kafa hujja akan abu gaskiya ne. Dalilan nan suna nan, a kafa maka hujjar su, ka saurari kowa zai magana, ba ruwanka. In ya kawo annan dalilan shikenan, su an na karɓa da ciko da duk, wallahi duk maganar banza ce jama'a, alhaq kawai. Kuma gashi mun gode wa Allah yanda ake tabbatar da ita. Ya ake a gane gaskiya ne abinda malam wanda ya faɗi? Wallahi sai in baka bi ka gani ba, ka huta ma ranka. Abu na huɗu, falalar al'ummar Annabi Muhammadu. Malam, mu an na ƙarshe fara zuwa, kuma mu Allah ya fi so jama'a. Sannan mu za a fara yi wa hisabi, sannan duk wanda ɗan aljanna a cikinmu mu za mu fara shiga, ko muka zo daga baya. Ka gani? Don haka fa al'umma Annabi Muhammadu akwai falala, kuma ga ta da yawa, su ne mafi a gidan aljanna. Al'ummar Annabi Muhammadu sun fi kowa yawa, sun fi al'ummar kowa yawa. Abu na biyar, ga falala ta mutum 70,000 za su shiga aljanna babu azaba ba hisabi. Tare da kowane mutum kuma akwai mutum 70,000, kamar da muka ji dai a wancan satin. Duba, babu hisabi babu azaba. Hisabi ai ba daɗi ne da shi ba, ko hisaban yasira ba sai ka ɗan ji tsoro, ko ba haka ba? Allah ya kira ka ya ce wani kayi kaza ran kaza, to sai hankalinka ya mugun tashi, sai ka ɗauka ba ka tsira. Amma da jin wannan tambaya, to kai kana daga cikin masu tsira, kuma shine hisaban yasira. Wani ko kaga ce mishi za a yi, me yasa kai kaza? To ire-iren waɗannan ne sai a yi maka azaba, ko da za ka tsira daga ƙarshe. To amma waɗannan ku duba, ba azaba ɗin, babu hisabi. In ka ɗauka hisabi sauƙi ne da shi, malam, farfajiyan ƙiyama kuwa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala da tsarinsa ya tsara, annabawa su ne masu magana a madadinmu gobe ƙiyama. Ko duka annabawan duniya, wallahi malam, su ne masu magana da Allah, ba mu ba. Idan aka ga fushin da Allah ya yi matakin farko, ‘yan uwa, kun ga sai kowa ya yi la'asar, ba annabawan ba, ba arnan bayan ba, har a kasa magana da Allah, a yi duniya a yi tsit farfajiyar kiyama. Ka san idan abu ya daɗe, kana ka zo da tsoro, to in ka gaba a ɗauki wani mataki ba, kana yi kana sai yana sassabci. Ko mumini ya ga an yi shekara 40 Allah bai tanka ba, to nan ne sai a fara ɗan samun sassabci. To bai tanka ba, amma kuma ba wani mataki da aka ɗauka. To yanzu an ɗan samu damar a ɗan yi magana, kuma ba da shi ba fa, sai a ɗan raɓe-raɓe a je wajen Annabi Adam. To kai kaga kai ne fa Allah ya halitta da hannaye ne fa, ka zo ka roƙa mu da shi a yi hisabi. Har ɗan wuta so yake a yi hisabi ya je wutar ya huta.
Wallahi malam, wannan tsayuwa na kaga wannan tsayuwa ko shine fa yawmal qiyama fa, ba zama ba kwanciya. Kai yanzu tsakaninka da Allah, a ce mumini ma sai ya ga an shekara 40. Yanzu kai idan ba ka je da dalili daga Allah ba, ka yi abin da ya saka, ka bar abin da ya hana ka, ya za ka yi da wannan tsayuwa? Eh, ya za ka yi da ita? Kun san azabar Allah ba a iyawa, kuma sai an yi dole. Eh, to ya za ka yi da ita idan baka je wa Allah daidai ba? Wallahi ta batun mutane, zo ka nemi shiri da Allah kawai malam, hutar da kanka ma, haƙurƙurtar da kanka da duk wani abu da za a yi ma, dawo kai dai idan kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama jama'a, in abubuwa suka ci kuikuye ma ko nan taɓare nan komi ya lalace malam, ka sa abin da za ka yi, ko ma baya ka gani annabin da aka aiko ma irin wannan abun ya same shi, abubuwa suka ci kwikwiye a garin Makka, aka kore shi, ya rasa inda zai je, gafa iyalai ne a cikin Makka malam. Ya sake dawowa ya ce to bari je Ɗa'if da ga kuma su karɓai shan, tun da shi ba ruwa ne an raba shi da iyalai, ba wannan ba ne, a'a, abin da yake gaba ne a karɓi abin da zo da shi daga wurin Allah. Sai ya raba Ɗa'ifa, me ya faru? Jifa da dutse aka faffasa kai can tafi zafi, ya sake fitowa, ya zo tsakiya ba inda zai je. Sai ya ce to ya Allah, ni dai duk wannan abu da ya faru, in dai baka yi fushi da ni ba ya Allah, ba matsala. Wallah haka ya kamata kowa ya mai da hankali. Duk wani abu da ya zo ma, ko ma baya ka gani, ka duba ka gani akwai laifin da kai wa Allah, in akwai ka ci gaba da istighfari, in babu wallahi tallahi mai da haka a zuciyarka. Kuma kun gane ko? Yawwa, wannan duniyar gata nan dai, tarnaƙin da ake ciki ya isa. Wallahi ba daidai muke ba, ba abin da muke daidai. Duniyar Najeriya ma ta koma ba abin da a gaskiya sai addinin musulunci. Wallahi malam. Abu na shida a gurguje ko? Abu na shida ya daga cikin sifofi ko wato na mutanen kirki, ba ka tsayawa kana neman yabon mutane. Wallahi malam, kada ka taɓa yadda ko ka nemi mi, in dai sifa ce mai kyau. Abu biyu ne a nan. Abu na farko, kar ka yadda kana neman yardan mutane cikin abin da zaka faɗi ko zaka aikata, dawo ka nemi yardan Allah. Abu na biyu kuma, wanda wannan ai daga maka kafa kana iya yi, amma kuma babu abun yabo a ciki, shine roƙon mutane, ɗora musu nauyi. Kun gane? Mai da hankalinka, ka yi hankuri da yanda kake. In za a yi ma, a yi ma, amma kar ka nemi a yi ma. Kun gane ai? Wannan shine abin da waɗanda za su shiga aljanna mutum 70,000 ba azaba mi babu hisabi ko? Yawwa, ba sa neman a yi masu ruƙuya, amma suna yi wa kansu. Ko bulala mutum ta faɗi akan doki bai cewa wani bai koman. To ina ga yayi wani abu don neman yarda wani ko? Yawwa, wani daga cikin sifa ta yabo. Ba sa yin sakiya ko lalas ake cewa ne? Eh, mu abin da muka san sakiya shine tun da gargajiya ta yi yawa ai. Akwai maruru ko ɗan kakkarai, ka je wajen makera su sa ƙarfe ga wuta ya yi zafi, a jawo shi a danna ma ruwan su fita ka huta. To su ba sa yi, sun dogara ga Allah kawai. Wa ala rabbihim yatawakkalu. Duk abin da Allah sun sallamawa ta kai sallamawa, wannan abun yabo ne, amma ba a sa ka dole sai kai ba. Ko annabi ya ce ta dawo ya ibadallah, ka nemi magani. Ran da kace zaka gwada kai ba ka shan paracetamol don rashin lahiya ba, to sai an jaraba ka. Wallahi in kai wasa kin jaraba ta ja maka kafirci. Gara tun farko ai zaman lafiya da kai. Akwai wani mutum da yake ban labarin ya san wani mutum tun da ya san shi, shi baya shan magani. Duk ciwon da yayi sai dai ciwon ya gaji ya warke kawai. Ka gani? Wallahi sai an jaraba ka. In ka ci jarabawa to Allah ko annabi ya ce ta dawo ya ibadallah. Jama'a, Abu na bakwai, ashe dogaro ga Allah akwai falala sosai, falala sosai, kuma shine mafi girman me sababi na shiga aljanna, dogara ga Allah. Wallahi malam, wannan hadisi mun fahimci haka. Abu na takwas, ashe yin addiyara, camfi, haramun ne. Jama'a, mun gane ko? Haramun ne, domin yana kore kamalar tauhidi. Kawai kaga wasu abu sun ci kuikuye ma, sai ka mance da tun cikin ciki Allah ya rubuta ma haka, sai ka ce da na sani ma da ban yi ba. Gobe ka kama yan raɓe-raɓe. Wani fa saboda bala'i shi ɗaya ya hallaka shi, idan ya tashi zai je kasuwa, ya bi wannan haya ya ga ya hwaɗi, to gobe sake wata haya zai yi, wai saboda ya hwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An gama da kai kaf, shi ɗan ya hallaka ka. Wannan shine camfi. Asali daga tsuntsu ne. Su mushrikan Larabawa, idan mutum na so ya wani abu, sai a ce to ka je daji tun da asuba tsuntsaye na bacci, kar ka bari su tashi. Wani ko sallar asuba bai yi don kai sallar asuba su tashi. Kadiba malam, saboda ganganci ɗin ɗan adam da kasada, ya kutsa cikin daji, ya je ya samu dutse, suna bacci tsuntsaye bayan Allah, sai ya jefa musu dutse wur, suna jin dutsen sashi fur. To in fa suka yi yamma, wallahi ba sa'a, ko ta hiya za ka kakkai ta. Wannan shine camfi. Amma in sun gabas akwai sa'a. Duk ire-iren waɗannan ƙananan abubuwa suna nan cikin, suna yawo har yanzu. Ai ba a zama bakin dangarama ƙofa, kaza yake faruwa. Kun ga ire-iren wannan, ai ba a ɗiba shuwaka bayan la'asar ka. Kun ga wannan duk camfe-camfe ne na banza wanda ma anzalallahu biha min sultan. Mu yi watsi da su kawai. Tsofaffi da saboda akwai haushi, yaro zana bakin ƙofa ka zo wuce sai ka sha wahala, in suka manna mai da wannan ba kyau. Kun gane ai? Sai an kawo camfe-camfe a dai hana mutum zama, tun da hanyar wucewa ce, bai kamata ka zauna ba ai ko? Amma a ce akwai wani abu, wallahi duk wannan karaikin suna nan cikin mata suna yawo. Duk mu fita batun waɗannan abubuwa, camfi haramun ne. Abu na tara, ya halasta a yi ruƙuya amma ta shari'a ko? Wannan hadisi ba ruguje ta yake yi ba, a'a, ba sa nema a yi masu ne ko? Yawwa. Abu na 10, ashe Sayyidina Ukasha na da falala. Wannan ba zuwa kuma ya fi sauran sahabbai ko? Bai yiwuwa a cewa duk ba sahabin da a ciki sai shi. A'a, manzon Allah ya kulle ƙofar ne don kada a yi ta zuwa yana cewa kana ciki, kana ciki, har a cimma wanda bai ciki. Kaga babu kyau kuma a gwasale shi a cikin jama'a. Domin tun farko a kulle ƙofa, shi kadai yana ciki, saura ya riga ka. Ba a ce shi bai ciki ba, amma ya riga ka, ya riga ka a gaya mai yana ciki. Ila mutum ɗaya ne za a gaya mai yana ciki, to Okasha ya riga ka a gaya mai yana ciki, amma ba wai ya nuna wanda ya tashi shi bai ciki ba. Eh, ba dai gashi an bada formula ba ko? Ba matsala, wanda zai iya, bismillah. Daga yau kaka sake shan paracetamol ba asibiti kawai ko? Eh, akwai tarihi wayar ta ji wannan hadisin kawai sai ta ɗauki mataki, ita ba ta shan magani. Ashe ƙarya ne, minahici ne, magani ne ba ta son sha. Amma da bala'i yayi bala'i kuma matsuwa ta yi matsuwa, kuma wallahi ta ƙara a kawo mata magani. Ka gama kai ba ka iya ba, ai ba za kamata ka ɗauka ba. Jama'a, mun gane ko? Yawwa. Na'am. Fa'ida ta 11, kowane irin musulmi jama'a, in dai shi musulmi ne, ya kamata ya yi gaugawa zuwa yin duk wani abu na alkhairi malam. Wallahi malam, lahira za ka ga yadda ake kalan lada. Tun nan muna da ranmu da lafiyar mu, duk abin da zai kawo maka ladar da za ta tabbata a auna ma gobe kiyama kai. Wallahi malam, ranar kiyama lada guda baka iya ba mamanka. Malam, ranar kiyama ba, ai sai tsakanin ka sai gudun fanfalaki. Saboda haka, kamar yadda mi wannan sauri wajen yin aikin alkhairi ya jawo Okasha ya shiga ciki ko? Shi yayi sauri rige-rige, kaga shi yasa ya samu mi. Kaga yanzu Okasha dan aljanna ne, ko Zakzaky ya ga so ko bai so ba, ina ruwanmu da so, wa zai saurare shi ma?
Alan wannan shi ya sani. Kaga ai sauri ya tambayi Annabi sallama. To sauri in abun alkhairi ne dawa malamai suka ce duk wani abu na alkhairi ya faɗo ba kai sauri kai shi don kashe ɗan ya hana ka. Amma in abun sharri ya za kai ya faɗo ma kai jinkiri, zai yi Allah ya riƙa ma ka fasa shi. Amma na alkhairi, wasari'u ila maghfiratin, jama'a, in dai abun alkhairi ne kuma akwai alkhairi da kai gafara yadda kake so kai ma a yi maka haka. Haka wani ya tashi ya jinkiri, aka ce Okashami ya riga ka. Wannan hadisi jama'a, muka duba khulasa ta wannan hadisi, hadisin kacokan a dunkule kira yake yi zuwa ga tabbatar da kaɗaita Allah da bauta. Wallahi malam, ni hadisi ya nuna ina wani abu na wani jama'a in ba Allah ba, babu. Wannan hadisi kacokan da kuma cikakkiyar kamala ta tauhidi da dogaro kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi ya nuna mana ya kamata da Allah ya samu cikakkiyar dogaro ga Allah da kuma haƙuri wajen kira zuwa ga Allah. Kaga wannan abu, kira mutane zuwa ga Allah, inda gaske kake, wanda abin da ke buƙatar haƙuri ba wallahi kamar shi ba abin da ba za ka gani. To yana buƙatar zunzurutun haƙuri. Ga annabin Allah ya yi ta yi ba wanda ya karɓa kuma ya ci gaba da yi. Kai kuma kana damuwa wai ba a taru ba. Wannan rashin ikhlasi ne. Ina ruwanka mutum ɗaya in ya zo, la an yahdi Allahu bika rajulan wahid, menene khairul laka min humurin ni'am. Ba ruwanka, aikin da zaka yi wa Allah, shi Allah ba ya mai kyauta, biya zai yi. In don shi kake yi, ina ruwanka da wani ya zo? Ko ka bari Allah ya zaɓo wanda zai zo. Shikenan, yanzu akwai hannunka a ciki. In annabin Allah ya koma bai samu mutum ɗaya ba, to kai awa ko kai da baka da garanti, shi da adda garanti. Kai kanka baka san ina ka dafa ba, ya yi ko bai yi ba, an karɓa ko ba a karɓa ba. Ba lalabe muke yi ba akan Allah ya karɓa dai ko shi ne kawai. Saboda haka da kuma rashin ruɗuwa da yawan mabiya da kuma rashin kyamar mutane yan kaɗan, wani daga cikin mafi girman sababi na rabauta da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala ya baka aljanna. Kuma mun gane wannan, wannan shine yan fa'ida da ke cikin wannan hadisin da mu Allah ya nuna muna. To sai ci gaba da wannan hadisi na biyu, tunda kaɗan ne, bari mu karanta shi. Athani an Ibn Abbas radiyallahu anhu aidan. Wannan hadisi na biyu shi ma daga Ibn Abbas. Malan anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa, Allahumma laka aslamtu, ya Allah gare ka na miƙa wuya zahiri da baɗini, na miƙa wuya ya Allah. Komi zan yi yanda kake so haka zan yi shi, da daɗi da ba daɗi haka zan yi shi, na miƙa wuya tas. Yanzu fa wannan yabo ne ga Allah da yin bayanin abin da kake yi wa Allah don roƙon shi da za ka yi gaba. Kamar za mu ji wannan hadisi, wannan addu'a muhim jiddan. Amma kar ka zama munafiki a cikin wannan addu'a ka faɗi abubuwan da ba gaskiya ba ne. Kun dai ji ko wannan manzon Allah abin da ke faɗi gaskiya ne. Wa bika amantu, da kai na yi imani ya Allah, na gasgata ka. Ai sadaqtu bika wa bi kulli ma khabarta bihi, kuma da duk abin da ka ba da labari ya Allah. Haka zaka zama Qur'ani, hadisi, kar ka tsaya kana kwane-kwane, ai to ai wannan musiba ce. Ko ana kaiwa an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma haka sahabbai suka fahimta, sai to shikenan magana ta kare. Ko kuma da wani yaro a TikTok ya ce ko shikenan an gama. Wallahi malam, kullum almuhim ka kai ga dai abin da Allah yake so da manzon Allah, to ka mutu nan. Wallahi malam, wato na gasgata ka ya Allah, na gasgata kuma duk labarin da ka bayar. Kar ka yadda ka faɗi wannan magana wajen addu'a ba haka kake ba. Jama'a kun gane kam shi kan manzon Allah haka yake. Sannan wa alaika tawakkaltu, mun ji ma'anar dogaro a wancan satin da ta'arifi shi gaba ɗaya ko? Yawwa, manzon Allah ce wa alaika tawakkaltu, bayan aikata mi sabubba kenan. Wa ilaika anabtu, Kuma gare ka nake komawa da tuba, ya Allah. Kun ga wannan abu ya kamata a ce muna yawan tuba mana. Me yasa yawan laifukan mu yawan tuba mu yawa? Ga manzon Allah addu'a yake yana cewa wa alayka wa ilaika anabtu, ya Allah, na koma zuwa gare ka ta hanyar tuba da yi maka da'a a kowane lokaci, na daɗi da na tsanani, ni dai na dawo, yanzu za a yi da ni a yi. Eh, haka ake bin Allah subhanahu wa ta'ala, da jarabawa da tashin hankali da tsanani, ko duk ka bi Allah babu ruwanka. Alherin da Allah zai ma ya riƙe maka zuciyarka ka zan ka bi shi da tsanani da tashin hankali har ku haɗu, ko da kashe ka zai yi, in kuka haɗu lamai lahiya to Allah ya gama yi maka alkhairi. Ai babban musiba ku haɗu ba lamai lafiya ba. Jama'a mun gane ko? Sannan wa bika khasamtu, ya Allah, to wa bika khasamtu, kamar da shi Yahya bin Sharaf an-Nawawi abin da ya fasara wannan wa bika khasamtu shine, ya Allah, duk wata husuma da zan yi da makiya addininka da ƙarfinka ne nake yi ya Allah, da ikonka nake yi ya Allah, da iyawarka nake yi ya Allah, ba ƙarhi na babu dabara ta ya Allah, har nake cin nasara a kansu. Wasu malamai suka ce a'a, wa bika khasamtu, ya Allah, duk wata husuma da ga ina yi, ina rigima, ina jan ido, ina faɗa don ka ne. Kaga ashe ko wannan ma'ana ta biyu muhim jiddan. Kuma wallah yan uwa, haka Allah ya aje mu. Ka kalli rayuwar manzon Allah kaf, haka zaka gani. Abun mamaki yan uwa, ku duba yadda muka birkici a wannan zamani. Idan ka ga an shugabantar da wani, ka duba da kyau, rayuwar mu ta koma ba dai don Allah bane, akwai wata manufar a ƙasa. Ko in ka ga wani ya riƙe wani yana son shi ya ja shi ga jiki, wallahi ƴan uwa mun koma ba dai don Allah bane, akwai wata manufa a ƙasa. Ba haka rayuwarka ta koma haka. Yabo, in muka yaba wani ba don Allah bane, wallahi wannan abu da wuya ɗoɗar ka koma da angaren ka ya ɓaci akan Allah ne ko addinin Allah ko Muhammadu Rasulullah, amma akan kanka kai babu ruwanka. Bari Allah ya yi ma. Da ka yi wa kanka da Allah ya ma, tsakaninka da Allah wanne ya fi? Wallahi gara kai ma ka san gara Allah ya yi ma. Haka manzon Allah ya rayu. Kai ina kasa gaba wannan addini ya za a taro mutane yanzu abin da zai biyo maka baya ba ruwanka da shi. Jarabawa daga Allah duk babu ruwanka, ka sa gabanka inda ka yi nihi. Wallahi wannan shi kaɗai ne gaskiya. Da an ga kana hayaniya, kana faɗa, ka kafa wani a midiya kana ɓace-ɓace, to akan ya taɓa Allah ko manzon Allah ko addinin Allah, ba don ya taɓa ka ba. Jama'a haka muke yanzu, duk mun lalace. Abun bakin ciki, baya kamata ahli suna su zama haka. Mun zama koma ko yabon wani zamai ya zama ba don Allah ba, don wata manufa a ƙasa kawai. Yabo da ka yabe shi, za ka koma kai masa addu'a in Allah ya sani, wannan ya ishe ka kaɗai. Duk duniya kowa bai sani ba, Allah ya sani, ya ishe ka wallah. Ba mai ba da wata mafita da kake nema ko a duniyance ko a lahirance, wallahi tallahi sai Allah. Duk duniyar kaf da ma'ana da yanayi da kai da komi, ba inda wani abu yake na controlling in ba hannun Allah ba. Idan yabo kake so a yaba ka kuma, wallahi yana hannun Allah. Allah ce a gaya ma dai hannun shi yake dai. Wallahi baka isa ka samu ba sai in Allah ya ga dama. To mi a cikin yabo ga wani malam? Kai ba za ka nufaci yabo ga Allah ba ka huta, ka saita zuciyarka da tsatsar da ke ta, ka nemi taimakon Allah ya riƙa maka, koma haka a hankali a hankali, ka gyara wancan, ka saita wancan, har Allah ya riƙa maka koma haka. Duk ga zukata sun zama poison. Ba Allah baya da kaso a cikin al'amuran mu kaf. Wallahi malam, wasu koda abin suke faɗi gaskiya ne, amma a ƙasa akwai wasu manufofi daban-daban wanda duk ba na Allah ba ne. Mai kira zuwa ga Allah baya kamata ya bari ɗaya daga cikin shigo mai. In sun shigo ma, ko ma ka roƙi Allah. Wallahi malam, to yanzu rayuwar mu ta koma kaf. Eh, Da wahala kaga wani yayi abu don Allah, ko wani abu da zai samu na duniya yasa yayi, ko don wani kawai ya bayyace eh naune abun mamaki malam, ko kuma don wasu su ce ya iya kawai dai. Wallahi duk zukatanmu sun koma haka, muka tattara muka bar Allah muka watsar da shi. Kuma ga manzon Allah yana cewa bika khasamtu. Wasu malamai sun fasara da wannan ma'ana, duk wata husuma da zan yi don ka ne ya Allah. Malamai suka ce to ba abin da zai hana waɗannan ma'anoni guda biyu duka a yi amfani da su a wannan gaba, don ba cin karo da juna. Ko wa bika khasamtu, ya Allah, husuma da nake da makiya addini da ƙarfin ka ne, in ba kai ka riƙa ba na iya, wala haula wala quwwata illa bika ya rab ya Allah. Ko sannan kuma in ka ga ina husuma ya Allah ni don ka ne, wannan ka kai ƙarya. Yanzu da ka ga fulis ta yaya je ka gani, wallahi ba don Allah ba ko wani aka taba dukiyar shi aka taba, ba shi ake bi ne, a garin mai yaro ko a shi an bare shi, ko aka da husuma mutu ta kare nan. Allah ba da kaso a cikin husuma da annabi na cewa duka khasamtu, kamar da wasu malamai suka fasara da wannan ma'ana. Amma mun gane ai ko mu riƙe ƙwarai wannan hadisai da kuke gani za ku sha mamaki yan uwa. Wallahi sai in mun fasara su da dai ba, duk abubuwan suke ɗauke da shi duk za mu nisanci kurakurai wajen neman duniya wallahi da neman lahira. Sheikh Ra'iz zai fara koya mana wannan littafi, sai da ya mana wannan bayani tun farko, ko wallahi zai taimaka ma sosai ga duk hadisin da ka karanta. Amma mun gane ko? To mu riƙe ƙwarai. To kaga duk wannan yabo ne Allah manzon Allah yake yi wa Allah don yana da buƙatar da yake so ya shigar, don ka gane Allah ɗaya Allah. Kun ga manzon Allah bawa ne yan uwa. Sai ya ce mi Allahumma ad'u ko a'udhu ne, ban gani sosai ba, a'udhu ne ko? To shikenan. Allahumma a'udhu bi'izzatika. Ka gani ko? Don ka san izzan nan malam, wallahi tallahi duk abin da kake nema na rantsi maka da Allah sai Allah ya ga dama ka samu ɗaukaka ba kai malam. Ya izzu man yasha'u wa yadhillu man yasha'u. Ita batun mutane malam, dawo ga inda izzat take nan ba a samu wallahi sai wajen Allah. Duk duniya ba ta hannun kowa. Ya daga cikin abin da Allah yake banta da shi, sifan Allah ne shi kadai. Duk duniya in kaga wani ya ɗagu wallahi daga Allah ne. Duk duniya kaga wani ya yi ƙasa daga Allah ne. Shi ne ya izzu man yasha'u jama'a wa yadhillu man yasha'u. Nema nan inda kuka kake nema wallahi tana hannun shi, bai bar ta hannun kowa ba a duniyan nan kakkaf. Jama'a kun gane, ba ta hannun annabawa. Ko da hannun annabi take da Abu Talib ya ɗaukaka. Jama'a ko eh wallahi ba ta hannun kowa sai Allah. Ka zo ka ɓata kanka lokaci malam, kai wahala banza, ka shiga kabari rikici ya ma yawa wanda baka yawan wani ka nemi a ɗaga maka kafa ka dawo ka gyara, bayan ka gani lokacin da Allah ba zai yarda ba. Jama'a mun gane? Yawwa. Bi izzatika ya Allah. Malamai suka ce ai astajiru bi izzatika wa qudratika an tatrukuni fa'adillu anil haqq. Jama'a eh shine ma'anar mi bi izzatika ya Allah. Ya Allah, da ƙudurarka da ikonka nake neman mafaka daga gare ka ya Allah, da buwayarka, kai kake da buwaya, ka hana komi, ka sa komi ya samu, kowane irin abu ne ya Allah. Ya Allah, kar ka banni a batar da ni daga barin gaskiya. Kuma kun gane ko? Kaga addu'a ce mai kyau eh daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa anta ko an tudillani me kada wani ya ɓata da ni daga barin gaskiya. Ya Allah, da buwaya ka tsare ni kada wani ya ɓatar da ni daga mi in ba gaskiya. Antal hayyu, don kai ne rayayye. Kaga manzo Allah ya ce Allah hayyun ne ko To yanzu kai tsakaninka da Allah, tunda shi hayyun ne, manzon Allah ma ya ƙara cewa mi alladhi la yamut, ba hayy irin namu ba, alladhi ya mutu ko shi nashi alladhi ne la, kai Allah rayayye ne wanda baka mutuwa. To kenan kaga sai dan adam hankalin shi ya kwanta duk lokacin da ya matsu ya koma, amma fa ya fara karbawa Allah din, shikenan sai a zaman lafiya. Amma yanzu in wani ne ka dogara gare shi ko ya zai abun zai faru, ko a kashe shi, ba ka da natsuwa. Yanzu yanzu sakin saƙon sai a baka labarin ya mutu, to ya kenan? Ka gani ko? Ashe inda Allah ka koma ka dogara, wannan ka huta mala, wallahi ba abin da Allah ba zai ma ba, kuma inda ba ka tsammani. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu ikon dogaro gare ka ya Allah. Allah ka fahimtar da mu wannan abu, ka ba mu ikon riƙe shi a zuciya ya Allah, ka ba mu ikon yin aiki da shi. Wallahi malam, dan tafiya ta yi tafiya, kowa ya ta kansa. Wal jinnu wal insu yamutuna, amma mutane da aljannu, ku gama haɗin kai tsakanin boka da aljani a saba wa Allah, ba za ku yi aune ba sai lokacin mutuwa ya zo, wuri ya ƙure, ba yanda za ku yi kuma ku dawo, an gama. Amma dai za a mutu ko? Duk wanda kake ganin shi ne zai zo ya mutu ai. Amma Allah hayyun la yamut, rayayyen sarki ne wanda baya mutuwa subhanahu wa ta'ala. Shi koyaushe yana nan. Shi yasa ga mu nan lahiya lau, ga sama nan bata faɗo ba. Da yana mutuwa ya mutu, ita ma ta mutu wallahi. Ko ga ƙasa nan bata barkace ba, ko ba haka ba? Wallahi saboda hayyun la yamut. Jama'a, saboda dan uzuri ko ina da dan uzuri kaɗan, kuma ina ganin ai lokaci ma yayi. To idan wannan hadisi shi ma akwai wasu fawaid, duk da akwai ɗan kulasa na fa'idar wannan hadisi da muka karanta shi ma dai bari mu karkare shi dai kawai mu yi gaba ga wani, tunda babin ne duk abin da kuke so za mu cin mai insha Allah. Na farko ƴan uwa, fa'idar da ke cikin wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ne wannan addu'a ta Annabi ta haɗa tushe na bauta gaba ɗaya. Duk wani tushe na al'ubudiyya wannan addu'a ta manzon Allah jama'a ta haɗa. Na farko al-islam akwai a ciki, ko ba haka ba ne? Ko ba ku shi ba ne? Yawwa. Abu na biyu al-iman, duk yana ciki, ko ba haka ba? Ba su ne tushen bauta kenan ba? Da kuma mi at-tawakkul, duk ba gashi a ciki ba? Da kuma mi al-inaba, tuba. Idan aka samu tsakaninka da Allah mi ya rage? Sannan al-i'tisam malam billahi subhanahu wa ta'ala, riko ga gamgam wallahi malam da abin da Allah ya kawo ma daga hannun annabin ka riƙe ga gamgam, ka yi koyi duk inda annabi ya bi, ka yi ruhin bi, duk aikin da ya aikata ka ruhin aikatawa, sai abin da ya fi ƙarfinka. Duk wannan hadisi kaga wannan ai tushen bauta kenan. Da kuma roƙon Allah tabbatuwa akan gaskiya, ko babu? Kaga duk wannan hadisi duk ya haɗa wayannan. Don haka aka so ga musulmi, ana so ga musulmi ya kiyaye wannan addu'a, ya ta yi, don ta dunkule ta haɗa komi. Kar ka yi wa Allah ƙarya, ko kuma ka dingijin wa'annan ma'anonin. Idan ka ɗaga hannu kana roƙon Allah, ka dingijin wa'annan ma'anonin a zuciyarka. Zai yi Allah ya riƙa ma baya akwai wasu ƴan matsaloli ka kau da su ka bari, idan sai ka zama na Allah. Ya Allah, Allah ka samu zama naka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.